Amin, amin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان, وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau ranar Juma'a 21 ga watan Safar, haka ne? Watan biyu, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da watan biyan albashi. Nawa ne ga wata? 15. 15 ga watan takwas. A miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillahi, ga ci kamar yadda aka saba, kafin liman ya zo ya hau kan mumbari, ‘yan uwa almajirai da malamai sukan zauna a wannan guri su gaya mana ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yanzu na iske ɗan uwa Dr. Alhassan Magaji Kargi ya yi nasihohi akan tarbiyya, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Kuma na iske Alaramma mai 60 shi ke ja mai baki. Fala Alhassan, ka san asalin mai kalmar 60 ɗin nan? 60 ce ta Alƙur'ani. Ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami bisa taimakon da Allah ya mai. To nan sai ya karambani ya ce zai tsaya kansila. Sai yara suka taso shi gaba suna sai mai 60, sai mai 60. Sai 'yan siyasa suka dakatar da shi suka ce wai wace 60 ce? Aka ce ta Alƙur'ani ce. Suka ce to ko kai ɗan Abubakar Mahmud Gumi ne sai ka ba mu kuɗi za mu zaɓe ka. Allah ya mana taimako. To ‘yan uwa, wato fahimtar addini yana da wahala. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda duk Allah ya yi nufinsa da alkhairi sai kaga Allah ya fahimtar da shi addini. Ku riƙe gurin nan da kyau, ba a ce sai kaga Allah ya fahimtar da shi karatu ba. Karatu daban, fahimtar addini daban.
Sai ka ga mutum ya fahimci karatu da yawa, ga karatu kamar zai fasa kai, amma kuma sai ka tarar bai fahimci addini ba. In baka gane wannan ba, dubi Bature, ai ma misali na kusa-kusa, Baturen da ya ƙera jirgin sama, kila bai gane Allah ba har yanzu. Baturen da ya agogo, kila har yanzu bai gane Allah ba. Baturen da ya ƙirƙiro waya, karatu gare mai tarin yawa, amma bai fahimci addini ba. Baturen da ya ƙirƙiro kwamfuta bai fahimci addini ba. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda duk Allah ya yi nufin shi da alkhairi, sai kaga Allah ya fahimtar da shi addini. Ba yawan karatu ba ne fahimtar addini. Kai dai yi ƙoƙari ka sa ikhlasi cikin ayyukanka, ka sha mamaki tsakaninka da mahaliccinka. Yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka gane addini da kyau. To in kai haka, subhanallah, ba na rufe wayar ba. Wa alaikum assalam. Ai daidai wannan lokacin muna masallaci muna wa'azi. Wato nikan yi mamakin mutumin da zai kira ni lokacin sallah, ko a zuhur ko la'asar ko abin nan. Wai wata rana wasu suka matsa mana wai ba ma ɗaukar waya, sai na riƙa barin waya har da daddare. Shikenan sai wani ya kira ni ya maƙala murya wai shi aljani ne. To sai na tuna da wata shawarar da Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa ya ba da, Allah ya gafarta mai. Ya ce ka koyi ƙwararen zagi guda uku saboda ɓacin rana. Na ƙudunduno wani zagi tukunne mashi. Na ce kuma ko kai aljanin gasken ne dan abu kazanka, wallahi na fi ƙarfinka. Na ce domin ban kwanta ba sai da na karanta addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in karanta. Na ce kuma daga yau, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka sake kira na sai na ci mutuncinka. Me yasa nace fahimtar addini yana da wahala? Yanzu ɗin nan cikin abin da na tarar shi Sheikh Alhassan Magaji Kargi yana faɗi, ya ce Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci mutane ne waɗanda suka mai da giya kamar ruwa. Banda wannan, Balarabe sai su shekara 100 suna gadon faɗa. ‘Ya'ya su gada, jikoki su gada, tattaɓa kunne su gada, ai ta tafiya ana faɗa tsakanin wannan gida da wannan gida ko tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. Kan abu ɗan ƙanƙani wanda bai taka kara ya karya ba. Kuma a wancan lokacin mai ƙarfi sai ya gamu da mara ƙarfi ya ƙwace mai abin da yake da shi. Banda wannan, a zo akwai wata kasuwa da ake gasar yin waƙa. To in aka yi waƙa, wanda ya fi ƙwarewa da iya tsara baiti da ainihin waƙafi da rawi da ridif da alamomin cikar waƙa, sai a rubuta waƙar da ruwan zinari, a zo a manna ta a jikin ɗakin Ka'aba har shekara ta zagayo, kuma sai an samu wanda ya fi shi, sannan a cire wannan a sake sa wata. Amma zuwan Musulunci, zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwan Alƙur'ani, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gyara wannan ƙabilar gaba ɗaya.
Ina fata kuna fahimta ta. To mu ya aka yi muka kasa gyara Inyamurai? Laifinsu ne ko laifinmu ne? Laifinmu ne. Ba laifinsu ba ne, in dai har Alƙur'ani da Musulunci da saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai gyara ƙabilar Larabawa su zama yadda suke. To ai Inyamurai min babi aula. Ba kamata ya yi mu fito mu fuskance su ba, mi ta jefawa al'umma ƙyamarsu. A biyo ta nan saboda suna rikodin, biyo ta nan ba damuwa, ko ta baya ne. Mun gane wannan? Bai kamata mu riƙa cusawa mutane ƙyamarsu ba, mu ce cikinsu ake kaza, cikinsu ake fashi, cikinsu ake waye. A'a, mu ne ya kamata mu tsaya, mu karantar da su addini, mu yaɗa karantarwa ta shiga ko'ina a cikin lungunan Najeriya da ma maƙwabta baki ɗaya. Bismillah.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Don haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, babban abin kula, wa'azin nan koyan shi ake yi, kamar yadda ake koyan kowane irin aiki. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Ba wai kowane malami zai tashi ya shiga jirgi ba ne ya je Madina ya anso gadan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahanul anbiya la nurath, mu annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Saboda haka wani ba zai tashi ya je garin Madina ba an so gadon manzon Allah, a'a, abin da aka gada ilimi da karantarwa. To tun da shi aka gada, sai a miƙe a tsaya a koyi wannan aiki kamar yadda musulunci ya yi umarni. Misali nike so in yi, Na buga misali da ainihin Inyamurai. Duk yanda mutum yake ganin Inyamuri kamar ba kowa ba ne a Najeriya, bisa ƙaddarawa, yanzu idan Inyamurai suka kwashe ya nasu ya nasu a arewa na wata ɗaya, ku dai dama Hausawa kuna da wata ɗabi'a, duk sana'ar da ka ga Bahaushe ya nace mata, to akwai bulus a ciki. Duk in ka duba mafi rinjayen gidajen man da ke kan hanyoyin nan namu ne, mu Hausawa. Duk in ka duba mafi yawancin guraren sai da motocin nan namu ne. To amma ina gurin sai da spare part namu? Sai da spare part na motoci, na kekuna, na babura, batir da sauran kayayyakin plumbing da kayayyakin wayarin da sauran abubuwa. Shi fa Bahaushe bai yadda ya zo ya kasa wa'innan abubuwan ba, ya jira a sai na 10,000, a sai na 5,000, a sai na 20,000, a sai na 50,000. Da haka ya haƙuri, ya tara kayan miliyan 10, ya haƙuri da ribar 200,000 a wata, shi fa bai iya ba. Amma dai ya san yadda zai ganganta kuɗin shi, ya sai da gonar shi da gidan shi, ya fita Lagos, ya je ya so ƙwayan mota guda ɗaya, ya kawo ta ya aje wajen sayarwa, kullum a fito a wanke ta a aje, nan ya anshi bashi ya ce wallahi mota ta ce ba a sayar ba, nan ya sake amsa, jibi ma haka da haka. Ran da ma duk aka sai da motar gaba ɗaya, mafi yawanci bashi ya kusa cinye motar. To amma su Inyamuran nan sun yadda su yi haka. To mai irin wannan ƙarfi shi ke sai da taya, shi ke sai da kayan ruwa, shi ke sai da na wuta, shi ke sai da ka zo ba ka da ainihin magana ta alkhairi a kan shi sai dai cutarwa da wulakantawa, kuma da sunan ta'assubanci. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce laisa minna man da'a ila asabiyatin, wa laisa minna man mata ala asabiyatin, wa laisa minna man qatala ala asabiyatin. Wanda ya kira akan ƙabilanci ba yi tare da mu, wanda ya yaƙi akan ƙabilanci ba yi tare da mu, wanda ya mutu akan ƙabilanci ba yi tare da mu. Alaramma, to bari in aje alaramma gefe guda. Malam Alhassan Magaji Kargi, ka taɓa ganin inda Allah ya yi condemning ɗin wata ƙabila gaba ɗaya don wani cikinta ya yi laifi? Babu. Ka taɓa ganin inda Allah ya yi condemning ɗin wata family kaɗai ma, ba ƙabila ba, gaba ɗaya saboda wani cikinta ya yi laifi?
Allah ma ya ce laisu sawa'a.
Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi kaza kaza, ba kanka kawo, akwai abin da nake nema za ka kawo nan gaba. Mun gane wannan ko? To kaga a musulunci idan har ba mu tashi mun yi abin da ya dace ba, to laifi fa a kanmu yake. Ah, ba Alƙur'ani ne ya gaya mana ba, za ka samu waɗanda suka fi tsananin gaba da musulunci su ne al-Yahudu wallazina asharaku, Yahudawa.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Bayan haka fa?
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
To tsaya a nan alaramma. Allah ya ce za ka samu mafi tsananin ƙiyayya da masu imani, waɗanda suka fi gaba da musulunci da musulmi, su ne al-Yahudu wallazina asharaku, Yahudawa da waɗanda suke haɗa Allah da wani wajen ibada, sai Allah ya ce kuma za ka samu waɗanda suka fi ƙauna da soyayya zuwa ga masu imani, su ne waɗanda ke cewa mu nasara ne. Allah ne fa ya faɗi maganar, ya ce za a samu dangantakar soyayya tsakaninka da waɗanda ke cewa mu nasara ne, sai ka zo ka gwaɓaɓa, ka girmama, ka kambama ƙiyayya tsakaninka da su, suka kasa fahimtarka. Allah ne ke da laifi da ya faɗi wannan maganar, ko kai ne kake da laifi baka iya yadda za ka jawo hankalinsu ba? Ya kamata in muna karanta Alƙur'ani mu riƙa duban points. Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce mana wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Me yasa?
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Kar ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kar ku riƙa zagin su in kun zo kuna wa'azi. Ya ku gingima gingiman kafirai, haka ba ake wa'azin a wasu guraren. Allah ya tsine maku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Kar ku riƙa zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kar ku riƙa zagin su. In kuna zagin su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, to su ma he su riƙa fitowa su zagi Allah saboda tsananin gaba da kuma jahilci. In suka zagi Allah, wa ya ja ma Allah zagi? Kai da ka zage su. Sai Allah ya ce in baka gane karatun ba, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka muke ƙawata ma kowace al'umma irin aikin da sai ta ga kamar akan daidai take, ko da ba kan daidai din take ba. Wai an zo ana wani wasan kwaikwayo tsakanin Ibro da ɗan gwari. Sai Ibro ya bullo nan, ɗan gwari ya bullo nan, sai suka haɗu a tsakiya. Sai Ibro ya dubi ɗan gwari ya ce, kai dai mutumin banza ne, kai ga ka ba Bahaushe ba, amma duk wani kalan munafinci na Bahaushe ka iya ci. Gwarin banza, gwarin wofi. Ya ce aka ka sake zaga mun kabila ta. Ya ce ko lissafi ya rikice ma Hausa sai a ce a yi gwari-gwari. Ya za ka yi zo ka zaga mun kabila ta? Sai Ibro ya ce mutanen banza masu shan burkutu, Allah ya tsine ma burkutu. Sai ce kai ma Allah ya tsine ma koko, ya za ka zaga mun abinci na? Ya ce Allah ya tsine ma kare. Ya ce kai ma Allah ya tsine ma akuya. Ya sake cewa Allah ya tsine ma alade. Ya ce kai ma Allah ya tsine ma rago. Ya ce mutanen banza masu cin mushe. Ya ce kai ma mutanen banza masu cin yankan malam. Wa ya ja ma koko zagi? An zagi burkutu. Wa ya ja ma akuya zagi? An zagi kare. Wa ya ja ma rago zagi? An zagi alade. Kaga su waɗanda suka shirya wannan wasan kwaikwayon ba su ma san wannan ayar ba. Amma kaga ta yi munasaba. Musulunci bai goyi bayan irin wannan zage-zagen da abubuwa ba, bayi daga cikin da'awa, sai cikin wa'azi.
Kuma ni babban abin da ma ya fi tada mun da hankali wani lokaci, wai in zo in kare wani nawa akan ƙarya bayan na san bai da gaskiya, ni wannan abin ya fi ban mamaki. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, abin da yake cewa bai yafe ma wanda duk ya rama mai zagi ba. Haka malam ya ta faɗi har ya koma ga Allah. Bai yafe ma wanda duk ya rama mai zagi ba. Amma kai kana malami mai wa'azi, wai ka iska malaminka ya yi kuskure, kuma ka tattaro kayayyakin hadisai da ayoyin Alƙur'ani da wasu dalilanka, ka nuna kai sai ka kare malaminka akan ƙarya da gaskiya. Wannan ba addini ba ne, wallahi ba addini ba ne wannan, ba yi daga cikin addini wannan ɗabi'ar. Misali, akwai wani munafiƙin musulmi da ake kira Ɗu'uma, sai ya je ya yo sata. Me ya sato? Sai ya sato wani silke na yaƙi a gidan wani, sai ta jan silken nan a buhu, bai sani ba, ashe buhun nan buhun gari ne, garin ne ya ta zuba a ƙasa, ya ta zuba yana ja a ƙasa, har sai da ya je gidan wani Bayahude sai ya ɓoye silken. Wa'inda aka yi masata da gari ya waye sai suka bi sawun zubar gari, suna bi har suka kai gidan Bayahude. Suka tuhume shi da ɗauko masu, sace masu silke, ce wallahi ba ni ba ne. Amma dai a ɗan tsakanin nan wanda ke mana sace-sace a nan Ɗu'uma ne, yanzu haka shi ne ya ɗauko ya kawo gidana ya ɓoye. Da bincike ya zurfafa kuwa sai aka tabbatar shi ne ya ɗauko. To sai labari ya kai gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ‘yan uwan Ɗu'uma musulmi sai suka taru suka tafi suka naɗa delegate mai ƙarfi, wai a je a roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a juyar da maganan nan a mai da ita kan Bayahude, don shi Bayahude. Wannan kuma a wanke shi da soso da sabulu don musulmi ne mai laifi, tun da namu ne. Suka yi ta bayani, suka yi ta bayani, kuma hadisi ya nuna wa inna minal bayani la sihirun. Wani in ya zo yana bayani, yana bayani da bakin shi sai ya sihirce ka, kai tsammanin kan daidai yake. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗan so kaɗan ya karkata zuwa ga hujjojinsu. Sai Allah ya ce, a'a, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Na'am.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Wastaghfirullah.
واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما.
Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, lalle haƙiƙa mun saukan maka da littafin Alƙur'ani mai girma da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, domin kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya karantar da kai, ya shiryar da kai. Amma wala takun lil kha'inina khasima, Kar ka zamanto lauyan marasa gaskiya. To inda malamai sun fahimci gurin nan da kyau, yaushe zan zama lauyan mara gaskiya dan wane malami na ne, dan wane shugabana ne, dan wane kaza ne nawa? In zama lauyan mara gaskiya. Allah ya ce kakka kuskura kai haka, ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ma ka ɗan so kai haka, wastaghfirullah, roƙi Allah mai girma da ɗaukaka gafara, inna Allah kana gafuran rahima. Allah mai gafara ne kuma mai rahama, amma wala tujadil anil ladina yaqtanuna anfusahum.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kakka zo kana jayayya, kana ba da kariya akan waɗanda suke ha'intar kawunansu. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan asima. Allah baya son mai ha'inci, mai yawan ha'inci, kuma mai yawan saɓan Allah mai girma da ɗaukaka. Allah baya son irin wa'innan mutanen. Mun gane wannan? Me yasa Allah ya faɗi haka? Su wa'innan mutanen yastakhfuna minan nas.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون، وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Na'am.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Yastakhfuna minan nas, suna ƙoƙarin su ɓoyewa mutane abun tsiyar da suka aikata. Amma wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa iya ɓoyewa Allah mai girma da ɗaukaka ko da sun ɓoyewa mutane, domin wa huwa ma'ahum, domin Allah yana nan tare da su. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Duk inda kake, Allah yana ganin ka, yana tare da kai. Iz yubayituna ma la yarda min al-qawl, a yayin da suke da raita suna kulle-kullen abin da Allah bai yarda da shi ba na magana. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhida. Allah yana sane, ilimin shi ya kewaye duk abin da suke aikatawa. Bayan Allah ya yi gargaɗi ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka dawo kan ‘yan kanzagi. Su wane ne ‘yan kanzagi? Masu ƙoƙarin dole sai sun kare mai laifi, kuma sun san yana da laifin. Ha antum ha'ula'i.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Na'am, Allah.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Sai Allah ya dawo kan masu ƙoƙarin kare mai kuskure, ai malaminmu ne, ai shugabanmu ne, ai in muka bari aka ci gaba da yi mai haka mu, bayan ka san bayi da gaskiya, bayan ka san kan kuskure yake, bayan ka san abin da ya saba wa Allah, sai Allah ya ce ha antum haula'i, ga ku ya ku waɗannan masu ba da kariya akan ƙarya, jadaltum anhum fil hayatid duniya. To a nan gidan duniya kun yi ƙoƙari ku ba shi kariya da tsaro. To in kun yi wannan a duniya, faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama, To waye kuma zai tsaya gaban Allah ya ba da kariyar idan alkiyama ta tsayu? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye zai zama lauyansa? Kai, wato ni in na ga wani ya fito yana ƙoƙari ya ba wani kariya akan kuskure, shi wanda yake ba da kariyar na fi jin tausayin shi ma fiye da mai kuskuren. Domin ka ganni, wallahi billahi in zo in baka kariya akan ƙarya, akan kuskure, kuma na san ba kan daidai kake ba, wallahi wallahi haihata haihata lima tu'adu. Na taɓa buga wani misali a nan, akwai wani yaro ƙanina ne, ƙanina ne na zumunci, sai ya yi wani laifi a wani guri, sai wani wanda ya san alaƙanmu ya zo ya gaya mun, kuma ya gaya mun a inda aka tsare shi a police station. Sai na tashi na tafi gurin. Ina zuwa nan da nan 'yan sanda aka tarbo ni, aka ramakallahu, waye waye waye. Na zo na zauna gaban DPO. Ce ranka ya daɗe, na zo ne kan wani kes na wani. Nan da nan aka kira mun wanda kes ɗin ke hannunsa. Aka ce ya zo da wancan mai laifi kuma ya zo ya karanta mun laifin da ya yi. Aka karanta mun laifi kuma gani gashi. Yadda na ji laifin. Na ce masa kai wane? Na ce wallahi billahi ba zan shiga cikin wannan maganar ba. Ya ce ba zan shiga ba. Sai na waiga wajen wanda ya nemo ni, na ce kai kuma ka san ba ni kaɗai ba ne ɗan uwan shi a nan, akwai wani, akwai wani, je ka gaya musu. Ni dai a matsayina na mai wa'azi a ƙasar nan, a zo a ce na je na yi wannan abin, na ce wallahi billahi ba zan iya ba. Nan take ne sallama da DPO, ne sallama da sauran 'yan sanda, na tafi abuna. To kai wai kai kana ƙoƙari dole sai ka kare mai laifi, kuma ba za ka iya zuwa ka gaya mai yayi kuskure ba. Wannan shine addini, wannan ita ce sunna? Wannan ba addini ba ne, kuma ba ita bace sunna. Ya kamata a ce mun gyara wa'innan miyagun ɗabi'un. Alaramma je ka zauna dan lokaci yayi, yanzu ya wajaba in tsaya. Saboda haka Allah ya ce wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan ya roki Allah gafara, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Allah a matsayin mai gafara mai rahama. Wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, wanda di ya tattali ko ya ƙirƙiri saɓan Allah irin wannan, ka yi laifi kuma ka ɗora ma wanda ba shi ya laifi ba laifi. Yin wannan kuskure ne, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kan shi ya tattalan mawa, idan alkiyama ta tsayu za a tambaye shi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmadullah, wanda duk ya samu alkhairi ya gode ma Allah, wa man wajada ghaira zalik, wanda ya samu wani alkhairi, fala yalumanna illa nafsahu, to kada ya zargi kowa, ya je ya zargi kansa kawai. Mun gane wannan ko? Waman yaksib khadi'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'a, amma kayi laifi sannan ka jefi wani da wannan laifin bayan ba shi yayi ba, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubila, to babu shakka ya ƙirƙiri ƙarya, ya ƙirƙiri laifi mai girma kuma bayyananne. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan irin falalar da Allah ya maka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da rahamarsa, lahammat da'ifatun Minhum an yudilluka, wasu ƙungiya, wasu mutane, wasu family, sauran kaɗan da sun ɓatar da kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba sa iya ɓatar da kai sai dai su ɓatar da kawunansu. Wa ma yadurrunaka min shay, kuma ba sa iya cutar da kai da komai. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, Allah ya saukan maka alqur'ani da sunnarsa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah gare ka mai girma ce. Musulunci ya hana ka tsaya kana ba wani kariya akan barna ko akan kuskure ko wane ne. Don haka musulunci ya ta karantar da mu abubuwa daban-daban. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda zai faɗi magana ya faɗi alkhairi, in ko ya san ba alkhairi bace, don Allah, don girman Allah ya yi shiru. Ba manzon Allah ya kamo harcen shi ya riƙe ba da wani ya ce mai nasiha, ya ce kuffa alaika haza, ka kiyaye abin da wannan zai jawo maka. Ya ce ya Rasulullahi, ashe ana kama mu da girbe-girben harsunan mu? Manzon Allah ya ce asha, kai ce kai ko wannan mahaifiyarka ta yi wabinka. Ai ba abin da ke kai mutane wutar jahannama ka gansu a kife warwas a wutar jahannama in ba girbe-girben harsunansu ba. Ku kuma aka ce maku walaula isami'tumuhu, ko dan me lokacin da kuka ji irin wa'innan maganganun na ƙarya, qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha, mu bai dace mu riƙa irin wannan maganganun ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, hadha buhtanun azim, kiran ƙarya ne mai girma. Duk ga ayoyi nan sun dabaibaye mu, amma mutane kawai kullum kowa yana shaci faɗi. An maida addinin musulunci kamar wasa, mutum ya zo ya maganganu na yanda ya ga dama, kuma wai so yake a zira masa ido. A ba zai yiwu ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu, Allah ka zaunan mana da wannan ƙasa tamu lafiya, Allah ka zaunan mana da arewacin ƙasar nan namu lafiya. Allah, ɓarnar da take faruwa ga 'yan bandit da makamantansu, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ya Allah, waɗanda suke ɗaurewa mutanen nan gindi suna yin abin da suke yi, suna samo masu bindigogi da harsashai, ya Allah ka fi mu sanin ko su wane ne, Allah kai mana maganin su. Allah ka dakatar da wannan musiba da take faruwa. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.